Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu za mu ƙara zuwa muku da karatu akan ɗabi'a yadda muke wane da wane, wance da wance. Mun gaya muku ba lokaci kuma ga rashin abubuwa da ba za mu iya samu mu dinga yi dalla-dalla wane ɗaya bayan wane ba. To saboda haka ga kaɗan mun ƙara kawowa daga ciki, akwai Abdulrahman, akwai Sakinatu. To baya da haka mata ina fa gaya mana, kuma maza ina gaya mana, kowa ya sani sanin ɗabi'a wani abu ne. A bature ma da ya zo ya sa masa suna saboda abu ne mai tasiri. Muddin kika auri mutumin da baki san ɗabi'a shi ba, ba ki iya zama da shi ba. Haka kai ma ka ji ni da kyau, in ka sake ka auri mai ɗabi'ar da baka santa ba, wallahi tallahi baka isa ka samu kwanciyar hankali ba. Sai ka je ka dawo ka gama barazanar ka a waje da uban rawani, sai ka higo ta yi murtuk. Ga ta ta sa box ɗinta, ina ga tun ta auren fari tana fama da ita, ga tsohon zane wata wallahi malam wata in ta ɗaga hammata kusa da kai sai ka ji kaman ka ruga da gudu. Kuma kun hana ƴan uwanku su yi aure, kun hana maza su yi aure. Wata ji ne mata ce ita da je ƙaro mata kishiya ta kwammata ya je ta cin uwar sabada da ɗan malele. To ina amfanin wannan harka saboda Allah saboda Annabi? Kin san kanwa zai faɗa? Allah fa cewa yayi masana wasu lasa waruba fa in kiftumu Allah ta'adulu, shine ya ce to fa wahidatan. Sai in kai ka san ba za ka yi adalci ba shine aka ce ka yi ƙwara ɗaya. To ke kin yanzu mutum ya je da yawa Allah da rashin adalci? ‘Yan uwana, mu gyara ɗabi'ar mu, mu zauna lafiya da juna, kuma mu so junan mu saboda Allah. Eh, a rage cin uwar sabadan nan. Eh, sannan kuma a dangane da karatu da abin da ya shafi Abdulrahman ya shafi Sakinatu, to nan fa a duka gabas ce ta haɗu. Taurari ne na gabas suka haɗu, amma a ɗabi'ance idan an ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, harufan Abdulrahman ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. To shi harafin shi tara, ita nata biyar. To kaga a nan dole mai suna Abdulrahman in ya auri Sakina, ke Sakina in kina son ku yi zaman lafiya ki bi shi. Zai fi ki izza, zai fi ki jin kai, zai fi ki irin bubbuɗa wannan. Malam Sadiku, ka bi a hankali. Wallahi duniyar nan har yanzu jirgin sama ba ta inda aka ce ga ƙarshen ta. Ke ma ki bi a hankali. Aure ba wasa ba ne ba. Idan Allah ya kawo ku cewa ya hunna libasul lahunna wa antum libasul lahun. Mu antum libasul lakum, ku sutura ne a gurinmu. Mu ma wa antum libasul lahunna, mu ma sutura ne a gurinku. To yayin da ɗaya fa ya cire tashi fa sai kaga abin ba kyau. A bi a hankali, kowa sai da kowa. Eh, mace sai da namiji, namiji sai da mace. To saboda haka akwai karatu na harafi harafi, wanda in harafin farko ya zo kaza, in mutum ya auri mai harafi kaza a farko, dole in tana so ta zama da shi sai dai ta bi shi. Akwai harafi a ɗabi'ance kamar wannan da nashi ya fi nata yawa, dole ita in tana son zaman lafiya sai ta bi shi. To kuma akwai daraja, akwai inda ake fidda daraja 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 daraja. Nan ma in kuma na kai mai kaɗan ɗin naka suka fi mai yawan daraja, nan ma sai dai ya bi ka. To wannan abu ne, ilimi ne gashi nan mai zaman kanshi. Mun watsar da shi ne muka koma likita. Sai ji katon malami ya fito ga tumbi, abun kunya. Wai Yahudu da Nasara yake ba kwari, rubutu ma shan shi haramun ne. Da Allah wani irin abun kunya ne wani irin malami ne. Kai ko ba a gaya ma ba, ga ladan kallo, ga ladan gamba, ga reza da kafeƙa, duk kai wa Alƙur'ani shi ma saboda ka rubuta bakin shi. Saboda shi Allah bai sai da ake aikin lada ba, sai ya hana ka duka. To bari dai mu koma kan karatunmu, kada wata maganar ta ɗauke mu. Malam Abdurrahman mutum ne mai zafi, mutum ne mai sauri, mutum ne mai gaggawa, mutum ne wanda ba a musu alkawari ba tare da an tabbatar da cewa za a yi musu abu ba. Suna da sa zuciya a kusa kan lamari. Sannan mutane ne waɗanda lalle duk sanda suka samu kuɗi suna da son nishaɗi, akwai son jin daɗi. Eh, to su waɗannan suna da son jin daɗi sosai. Yasa in suka auri mace mara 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 tsafta, to ba za su iya zama da ita ba. Sai ki ji mutum ya shigo da kin mai magana ce ke kina magana yana daɗa haka da hanci, ke kin ɗauka tsabar jin daɗi ne, kin sako turare yayi haka. A dinga gyarawa, a dinga tsafta, a dinga yin duk abin da aka san ya dace dan a zauna a raye sunnan Muhammadu Rasulullahi. To saboda haka Abdurrahman kaɗan daga ciki zai iya sana'ar software, zai iya sana'ar waya, zai iya sana'ar mota, zai iya sana'ar mashin, zai iya sana'ar keke, zai iya sana'ar jirgin sama.
Zai iya yin dukkanin wani abu na zamani da na'ura da wannan ci gaba da aka samu. To Sakinatu ma san makal. Saboda haka abin da Abdulrahman ya yi, Sakina za ta iya, ɗabi'arsa ɗaya ne. Saboda haka su kuma Sakina suna da son wasa, kuma suna da son in ka ba su amana ta kuɗi, kaga dai kuɗi su ne ba a wasa da su, to su in ka ba su amanan kuɗi za su iya riƙe ma. Sannan ko mutane ne masu hankali kuma suna da tausayi. Sannan ƙarshen lamarinsu sukan son su tausaya wa mutum a halin da yake ciki, musamman ka aure su. Sannan mutane ne wanda wani lokaci fa ba sa ji, sai an ɗan dinga yi ana musu faɗa, a dinga haɗawa da jan kunne ƴan uwana. Eh, kar ka ce na auro ƴar gidan sarki wane ko ƴar gidan gwamna wane, a'a, ki bi shi sau da ƙafa, aljannaki na diga digin ƙafarsa. Eh, sai da haka ko nasi na Alƙur'ani cewa yayi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. To saboda haka ko dan wannan kwa daraja mutane. Akwai ɗabi'u da yawa da sunaye da ita kanta ya kamata a faɗi sana'o'inta, lokaci ba zai ba mu dama ba, amma dai insha Allahu karatunmu na gaba za ku same mu ɗauke da sauran abubuwa da ya dace da zamani da lokaci da yanayi. Su kansu harufan za mu kai ga yadda siffanta su. In ya dace ma ka hau kan harafi ka tashi sama, a to ba a yi ba ne lokacin Annabi Sulemana? Ai an yi. Saboda haka ai duk abin da harafi aka ce zai yi sai dai in baka san shi ba, amma ya wuce da haka. Qabala an yartar da ilayka, qabala an taquma min maqamik wasa ce, ga qabala an yartar da ilayka harafi ne, je ka koma Alqur'ani ka gani. To Allah ya ba mu sa'a, za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu karatunmu na gaba insha Allah.